على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم، أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إن كنا عن هذا غافلين.
Inna kunna
أو
Inna kunna
إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، ina mai ƙarin godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya kawo rayuwar wannan lokaci a kuma wannan rana ta Talata. Yau muna 17 ga watan Rabi'ul Awwal, watan uku na musulunci, hijirar da halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, yau hijirar tana da shekaru 1442, daidai da 3 ga watan 11, lissafin kaddarawar haihuwar Annabi Isa bin Maryam alaihi wassalatu wassalam, shekaru 2020. Allah ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci da ake masa laƙabi da masallaci na Arawafi tsallaken Rai, a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'a fi Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ƙungiya ce sananniya wacce muka santa da wa'azi da karantarwa, ƙungiyar da Allah ya nufi marigayi a Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya da kafawa. Muna masa addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan babban malaminsa a Sheikh Abubakar Muhammad. Ya Allah, ka taimaki jagoran mu a halin yanzu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, fadilatu a Sheikh Muhammad Sani Rabi'u, tare da dukkan mataimakan malam. Muna musu fatan ya Allah ka taimake su. Muna fatan a wannan jiha tamu Allah ka taimaki shugaban na majalisar malamai ta jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman, tare da dukkan.
Kan mataimakansa, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki jagoran mu a Gombe Local Government, a Sheikh Dauda Abubakar, wanda shi yake gabatar mana da wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci. Kullum a mako sau guda muka haɗu domin mu saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shi shugaban majalisar malamai a Sheikh Dauda Abubakar. Kamar yadda rana ya ke ma ba da lafiya, to har ma rashin lafiyar ya kai ga ya kwanta a asibiti, amma jiya bayan magariba aka sallame shi. Muna masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Saboda haka, kamar yadda har kullum munasaba irin wannan, idan malam ya samu wani larura ko wani uzuri, rashin lafiya ko wani uzurin da ya hana shi halartowa, yakan ce a ci gaba, kada a bar wurin haka. Saboda haka muke fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya dora mu akan daidai. Marasa lafiyan cikin mu, ya Allah ka ba su lafiya. Masu damuwoyi daban-daban, Allah kai ka san damuwar kowa daga cikin mu, ya Allah ka magance mana. Ya Allah ka ɗora mu akan daidai. Alhamdulillah, in mun ci da muna cikin wannan sura, suratul A'raf, kuma mun yi matsaya a aya ta 170 ko da mun ji wannan aya da muka yi matsaya. Allah ya nuni akan waɗanda suka yi riko da littafin, wato Attaura, alƙawarin da Allah suka yi wa Allah za su bauta wa Allah, za su yi aiki da littafin Attaura, suka riƙe littafin Attaura kuma suka yi imani da Alƙur'ani, har yanzu suka tsaye da sallah, kamar su Abdullahi bin Salam da sauransu. Da Allah ya ce irin waɗannan lalle mu ba ma tozartar da ladan masu kyautata aiki waɗanda suke nagartattun bayi. Haka kaga a nan kenan wa fi tashbihun lahu ala anna man yamassaka bil kitabi. Abin faɗakarwa ne ake gabatar mana da cewa wanda duk ya riko da littafin Allah, wato kama huwa duna tarihi, kamar yadda dai littafin Allah ɗin ya zo ba tare da canza wani abu ba, sannan kuma ya tsaye da sallah, to ana kiransa fa huwa muslih, shine mai gyara, shine nagartaccen ba. Sannan munasabar labari alhadith an al-mithaq yushiru siyasa ila الطلب الذي كان قد أخذ عليهم فيه، وهو ميثاق لا ينسى لأنه أخذ في ظرف لا ينسى. Kenan alƙawarin da aka yi, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa ko ya riƙa daga mutane cewa za su kaɗaita shi da bauta, ba wai maganar akan Banu Isra'ila kaɗai ba ne. A kowane ɗan adam ya riga ya yi alƙawari, Allah ya riƙe alƙawarin in ya zo duniya zai kaɗaita shi da bauta. Shi ne nan a cikin wannan aya da take gaba, Allah ya ce wa iz nataqana al-jabala ko ka tambaye su ya Muhammad game da ainihin wato alƙawarin da muka riƙa a gare su. Izna taqana al-jabala, ma'ana ka ambata wa mutanenka lokacin da muka nufi muka yanko wani yanki na dutse, wato fawqahum, sama da su, su Yahudu, sai aka ɗauko dutse ya zo ya musu rumfa a saman su. Ma'ana alƙawarin da suka ɗauko wa Allah za su yi aiki a cikin abin da ke cikin littafin Attaura, domin suna ga abin ya musu nauyi, hukuncin kamar ya musu tsanani. Shi ne nan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya daga wannan ya yanko dutse ya zama ya musu inuwa, ya musu rumfa. Fawqahum ka annahum dhulla, kai ka ce wani girgije ne da ya musu inuwa. Wa zannu, kuma suka tabbatar da annahu waqi'un bi, wannan dutsen fa zai faɗi a kansu matukan ba su yi aiki da abin da ke cikin Attaura ba. Saboda haka ya zama musu dole. Saboda haka suka tabbatar zai faɗo kansu, to sai suka, Allah ya ce khudhu ma atainakum ko Kowa ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi, ma'ana bi jiddin wal ijtihadi, ma'ana da ƙoƙari. Wadkuru ma fi, kuma ku tuna abin da ke ciki, ku ambaci abin da ke tuna abin da ke cikinsa na alƙawarin da Allah ya muku, ma'ana abin da ke cikin littafin za ku yi aiki da shi. La'allakum tattaqun, la'alla in kun yi haka za ku tsare dokokin Allah, za ku ji tsoron Allah, zukatanku za su samu kushu'i. To da suka sunkuya suna sujjada, sai ta gefen goshin ta gefen hagu suna kallon yaya dutsen zai faɗo kansu. Kaga sujjada ta gefe ke. Allah kare. Saboda haka domin sun tabbatar da cewa in fa ba su yi aiki din ba, illa ta kabilu a kama taura, in ce fa ba su karɓi hukuncin hukunce-hukuncen da ke cikin littafin a taura ba, wa kanu abuha li takaliya, dama sun yi aiki da ita ne saboda nauyinta alaihim a kansu. Wata da kullu wahidin, sai dan kowane ɗaya ya yi sujjada minhu daga cikin su ala khaddihi al-aysar, ta gefen goshinsa da hagu. Waje ala yanzuru bi ainihi yumna, sai yana kallon da idonsa na dama, yana kallon annal jabala, yana kallon wani ilal jabal kai zuwa wannan dutse, don me? Don tsoron kan dutse ya faɗo kansa. Saboda haka wali zalika la yasjudu yahud, da wannan ne Yahuda ba sa yin sujjada illa ala shakki wujuhi, sai a ta gefen fuskar su, ba za su kafa goshi yadda ya kamata ba. Saboda haka kaga kenan ba don Allah suke sujjada ba, don me? Don jin tsoron wannan dutsen kai ba don kansu. Allah ka ne. Na sai mu gaci.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Na saboda haka wa bi munasabati zikril mithaq, malam ya ce saboda munasabar ambata alƙawarin nan da Allah ya yi na bani Isra'il, wato yazkuru al-mithaq al-akbar, nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai ambata mana alƙawari wanda yake babban alƙawari wanda ya gani kowa da kowa, duk ɗayan adam, ba wai bani Isra'ila kaɗai ba. Hatta la taqulu ummatul muslima, ta yadda al'umma musulma ba za ta samu cewan ta ce ai annal mithaqa, damar cewa lalle wannan alƙawari innama akhadha ala bani isra'ila faqa, Allah ya riƙe wannan alƙawari ne akan bani isra'ila kadai. La bal huwa ala jami'i bani adam, a ba haka ne ba. Allah ya riƙe wannan alƙawari a dukkan ƴaƴan adam. So da haka cewa kowa in ya zo zai aiki da abin da ke cikin littafi. In kun ga wannan al'umma, al'ummar manzon Allah ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So da haka duk abin da ke cikin Alƙur'ani na karantarwa, na umarni ko hani, to lallai ne wajibin mu ne mu yi iya bakin ƙoƙarin mu ga mun tabbata, domin ya zama na karantarwa, ya zama na faɗakarwa, ya zama na wa'azantuwa dangane da abin da ya faru da bani Isra'il. Ya zama na mu kuma mu yi ƙoƙari mu ga mun yi aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Shine muka ji Allah ran karanta mana wa id akhadha rabbuka, ka tambaye su ya Muhammad, lokacin da Ubangijinka ya riƙe alƙawari min bani adam, na yayan adam, min zuhurihim, daga bayayyakin su, sannan kuma zurriyatihim ko wato na zurriyarsu kenan. Tun mutum yana tsatson mahaifansa, Allah ya riƙe alkawarin in ya zo duniya zai kaɗaita Allah da bauta, kuma littafin da aka aiko annabin da shi zai bi abin karantarwar da ke ciki. Saboda haka Wa ashhadahum ala anfusihim, kuma Allah ya shaidar da su a kawunan su, suka shaida haka. Yace alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba? Qalu bala, suka ce kai ne ubangijin ya Allah. Kaga sun tabbatar da cewa Allah shi ne Ubangiji. Saboda haka shahidna, suka ce mun shaida. Allah ta kulu, abin da yasa Allah ya faɗi wannan dan saboda kada a yanzu wasu su ce, mun gane, kada kafirai su ce yawmal kiyama, ranar tashin alkiyama, inna kunna an hadha ghafilin, lalle mun kasance game da wannan alƙawarin, wai mu ba mu san shi ba, mun rafka. Ai wannan alƙawari ubannin mu ne kan ki alƙawarin, ba mu ba, mu kuma mun zo muna koyi ne da su, da haka mu ba mu sani ba. To kada ma su faɗi haka, kaga nan an riga an tare. Saboda haka ba ka da wata dabara, ba ka da wata kwana da za ka yi, kawai abin da ka ji an karantar da kai cikin Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi ƙoƙari ka ga ka tabbata, da yi ƙoƙari na ga na tabbata Allah ba kowa da kowa, to abin da ake nema kenan. Na.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل فقد وكلنا من أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Na. Aw taqulu, ko dan kada ku ce innama asharakana aba'una, ya Allah ai ubanninmu ne suka shirka ba mu wani tsara, ubanninmu ne suka shirka, to ma an toshe kar ma mutum ya kawo wannan karkatacciyar ko kuma gurguwar zuciya. Min qabl, wanda tun kafin mu, wa kunna zurriyatan min ba'di, mu kuma zuriya ce daga sashin su. Saboda haka wasta dai na biyu, dalilin zuriya ce daga sashin su sai muka koyi da su. A fatuhulikuna, yanzu ya Ubangiji zaka halakar da mu, zaka azabtar da mu, bima fa'ala al-mubtilun, saboda abin da masu barna suka aikata, waɗanda suka zo suka bar alƙawarin, ai su ne ka riƙe alƙawarin ba mu ba. Saboda haka abin da suka yi na shirka, na ɓata aiki, domin shirka ai tana ɓata aiki. Saboda haka za ka kama mu da abin da waɗanda suka ɓata aiki suka yi. Saboda haka kaga wani mutum zai faɗi haka ma an tare kada je ranar lahira yana faɗin haka, yana cewa ai wannan shirka ubanninsa ne suka yi, don haka su ne kuma aka riƙe alƙawarinsu, sannan kuma shi yanzu bai yi ba, shi dai ya yi koyi ne, kuma a bai sani ba ne ya koyi, ya ɗauka suna yin daidai ne, da haka bai da wani bakin faɗin haka. Fa na hannu la nastahiqqu ta'dili bi, dan mutum ya ce ai mu ba mu cancanta azabtar da mu bihi, ai idil batal al'amr, da wannan bacin aiki na ubanninmu wanda su suka yi shirka ba mu ba, in su matsayin su wai koyi. Saboda haka kaga ba a koyi da iyaye wajen mummunan aiki, ana koyi da iyaye ne wajen kyakkyawan aiki. Na min qablina min aba'ina bi ta'sisir shirk, ta hanyar su ne suka kirkiri shirka. Ai alma'ana la yumakkinuhum al-ihtijaj bi dhalik, abun nufi wannan hujja ba za su samu damar kawo ta gaban Allah ba ranar tashin kiyama. Saboda haka kowa alƙawarin yana kansa, kuma kowa kamar da manzo Allah ya faɗi, kullu mawludun yuladu ala fitra, duk wani abun haihuwa ana haihuwarsa ne akan hanya na addini. Sai fa idan an yi rashin sa'a a samu mahaifansa su mai da shi ba Yahudi, ko su mai da shi ba nasare, ko su mai da shi ba majusi, amma kowa ya ɗauko wannan alƙawari. Kaga wanda Allah ya taimake shi da ya zo shi ya tafi da wannan alƙawarin, kuma kaifin basirarsa da kawai fitararsa nan da yake kai bata gurɓace ba, Allah ya masa baiwa da shari'a.
Za ka same shi wato akan shari'a ne, za ka same shi abubuwa na addini wato yana da sauƙin fahimta a kai. Wanda kuma aka yi rashin sa'a, to shi kenan sai ka ga duk yadda ka so da shi ba zai miƙe hanya ba, sai ya rufe. Allah ya tsare. Da
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Wa kadhalika, Allah ya ce kamar haka ne, nufassilu ayat, muke rarrabe ayoyi daki daki ɗaya bayan ɗaya. Mun gane, muke rarrabe su daki daki ɗaya bayan ɗaya domin su lura da su. Wa la'allahum yarji'un, la'alla ko za su dawo barin kafirci su komo tauhidi. Domin fa tauhidi fitrat, shi tauhidi ɗin nan fitra ce, ma'ana addinin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kuma wa amma risalati fatazkir wa tahdhib liman yanharifuna an fitratihim al-awwal liyarji'u ilayha. Shi tauhidi ko kuma manzanci tunatarwa ce, faɗakarwa ce, tsoritarwa ce. Don mi? Don wanda ya kauce wa fitra ta farko na tauhidin da Allah ya ɗora shi tun, ma'ana tun yana tsoro, inda Allah ke da alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangiji ku, suka tabbatar, kowa ya tabbatar cewa Allah shi ne Ubangiji. Kaga wannan rububiyya da uluhiyya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambayi mutane kuma sun halittu sun tabbatar da cewa shi ne. To kaga da ya sha menene daɗin duniya, ya bar kan tauhidi ya koma kan shirka. To manzanni da suka zo suna wa'azi suna da tauhidi, in Allah ya taimake su to sai ya dawo kan fikira ta farko, sai ya watsar wannan abin da ya samu daga baya. Idan kuma Allah bai taimake shi ba, wato adalcin Allah ya tabbata a kansa, shikenan sai wannan ya zama hujja a kansa. Allah ka sani. Na.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
نعم. ثم تقدم بذكر بعض القصص التي وقعت في تاريخ بني إسرائيل. Daga nan Allah ya ci gaba da ambato wato sashi na kistoshi, labarai wanda ya riga tarihi da ya auku na Bani Isra'il. Wani namuzajin mukarrarun, wato wannan kaman an gwaji ne aka ɗan kawo mana wani kaɗan daga ciki don ya zama mana wa'azi, don ya zama mana da faɗaka. Abu ne da ake maimaita shi cikin ɗan adam. Saboda haka abin da ake nema ga masu ilimi, to kowa ya ƙoƙari ya ga ya sanya ilimin sa aiki, domin man ilmi illa al'amali. Idan mutum yana tutiya yana alfahari da ilimin da Allah ya bashi, in ya dan bai sa shi aiki ba, to zai zama darajar mai ilimi in sai ta kawo ne, sai ya kaskanta, sai ya wadata. Kamar yadda za mu ji cikin wannan aya, Allah ya ce watlu alaihim, watlu alaihim, ya Muhammad, ka karanta wa mutanenka wato labarin ai al-yahudu, ka karanta wa Yahudawa su ji wanda suke zamanin ka, da ya arifu haqiqatu sidqika, dan su san gaskiyar, ma'ana haƙiƙanin gaskiyar manzancin ka. Gashi ba kai zamani da wannan labari ba san da abin ya faru, amma kuma gashi ka zo kana ba da labari. Wannan dan su san cewa ka samu ne ta hanyar wahayi daga Allah, domin su gaskata manzancin ka. Bi da'awar nubuwa, cikin da'awar annabta, au alal nasu, ko kuma ma ga dukkan mutane da yadda izu don su azabtu. Na bau shine Allah ke ka karanta musu labarin allazi atainahu ayatina, wanda muka bashi ayoyin mu, fan talaka minha, sai ya sabe, ya sabule, Ya tubu daga ayoyin, ya zama ilimin daban shi daban, tamkar kamar maciji in ya zaba. Wani lokaci kana tafiya cikin jeji, sai ka ga zabar maciji, sai ka razana, sai ga shi ba maciji ba, macijin ya fito. To haka wanda duk yayin ilimin da baya aiki da ilimi, sai ya baka tsoro kamar ana cewa malam wani ko Shehu wani, gaba da ya bar aiki da ilimi, sai ka gane cewa da zarar wata munasaba ta zo, sai gane cewa ashe ba malami ne, darajar malantar ta bar shi saboda ya ƙi aiki da ilimi. Allah ka kare muka kare. So da haka fansalaka min hako, sai ya tubu daga wannan ayoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ta hanyar me? Ta hanyar kafirce wanda ya yi, kamar da yadda maciji din yake fita ya bar zabarsa. Wane ne wannan mutum? Huwa Bal'amu bin Ba'ura, shine Bal'amu dan Ba'ura, min ulama bani Isra'il, yana daga cikin malaman bani Isra'ila. In haraba ba da huda, bayan da Allah ya shirye da shi, sai ya canza, sai ya juya, ya bar shiriya ya koma bata. An ayatin lahi, ya bar ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa kanat fi mutanawil nazarihi wa fikrihi, walakinahu insalaka. Ita cewa ga basirarsa, ga ayoyin yana kallon su, amma kuma sai ya tuku ya bar ayoyin. Wa ta'arra anha, sai ya tsiraitu barin ayoyin. Wata ba alhawa, sai ya bi son zuciyarsa. Walam yatamassak bil mithaq al awwal, bai yi riko da wannan alkawari na farko da Allah ya yi alkawarin cewa kowa in ya zo zai zama mai tauhidi. To shi har gashi ma ga ilimi, ga ayoyin Allah, bayan shari'a, tunda ya nemi dawwama a duniya, ya nemi sha'awar duniya, to shikenan sai ya bar ilimi, ya bar umarnin Allah, sai ya kafirce. Mun gane? Wala bil ayati alhadiyat, ya zan ayoyi masu shiryar wannan duk ya bar su. Fa atba'ahu shaytan, to sai zan ma yanzu shaytan ne ma yake bin sa, saboda shi ya kai koli wajen mai kafircewa. So da ka shaytan ma yanzu ya zama yana nan tare da shi. Fa da rakahu fasara qarino, ya zama abun gwamin shi ne shaytan. Ai fasara huwa qudwa, ya zama shine ma abun koyi ga shaytan ne. Wa manbu'an ko lish na ay matbu'an li shaytan, sai dan me shine ma matbu'an li shaytan, abun bi ga shaytan ne. An sabilil mubalaga ko ala sabilil mubalaga, akan hanya ta kaiwa koli. Fa kana min al-ghawi, saboda haka shi Bal'amu bin Ba'ura sai ya kasance daga cikin halakakku. Allah ka tsare, Allah ka kare. To me yasa? Saboda ya bar ilimi. Ilimi zubar Allah ce, wanda ya yi aiki da shi zai samu daraja. Allah yana ɗaga darajar ma'abota ilimi. Ya fa Allahu alladhina amanu.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Na wani kan wallazina utul ilma daraja. Ba Allah ta ya daga, yana daga darajar masu imani daga cikin, sai ce waɗanda kuma aka ba su ilimi yana ɗaga su da darajoji. To kaga shi wannan ɗagawa da darajojin da komai, Allah ya ɗaga darajarsa, yana cikin malamai bani Isra'il. To da yake aiki da ilimi, shikenan sai kuma ya kasanta. Allah yake walau shi'ina.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Na.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Na Allah yake walau shi'ina, da mun ga dama, la rafa'nahu biha, da mun daga darajarsa da waɗannan ayoyin, ya zama daga cikin malamai masu aiki da ilimi. Mun gane? Walakin na akhlada, sai dai ya nemi ya dawoma a bayan ƙasa ne, Ya karkata zuwa ga daɗin duniya. Mun gane ilal ardi, zuwa ga ƙasar duniya, ya ga ya dawwama, ya ga ya samu kayan more rayuwa na son rai. Tunda ya ya karkata zuwa ga duniya, wa mala ilaiha, to da haka wacce ba hawahu, kuma ya bi son zuciyarsa fi du'a'ihi ilaiha, wajen kira da yake zuwa ga duniya ne. Wa wada'nahu an darajatil insaniya, sai muka ɗauke daraja ta ɗan adam a wurinsa, sai ya koma kamar ni, wato sai koma kamar kare. Mun gane wacce ba hawa ko fa masaluhu, Allah ce to sai dan misalin sa kamar misalin kalbi, sai ka ce misalin kare. Ya muke ganin kare? In ta min alai, idan ka tayi masa za ka kore shi ko ka masa tsawa yalha, za ga yana da wani yana zare hancinsa. In ma inuwa yake ma ausu ko yalha, in ma ka bar shi baka kore shi ba yana cikin inuwa ma za ga yana ta wannan ya zaro hancin sa a waje ko yaushe kawai. To haka Bal'amu bin Ba'ur ya zama haka. Duk wani malami da yake aiki da iliminsa, to haka zai koma. To haka zai zama kamar kare. To mutum yana darajar ɗan adam ya koma kamar kare. Ka duba dai kare yana inuwa, amma za a ga kamar yana cikin rana. Allah tsare. Walaysa ghayruhu min al-haywan kazalika. Sauran dabbobi ai ba zama kamar yadda sufar kare yake ba. Haka ne ko ba haka ba? To kaga ashe kare ya fi zuwa zamowa mai cikin kaskantacciyar zuba. Saboda haka waje ala shar, kuma Allah ya sanya wannan sharadin halin ai lahita, ma'ana ya sanya shi kare ya zama mai wannan a koyaushe kawai dalilan yana cikin kaskanci koyaushe. In ma yana cikin inuwa yana wannan lalubi, in ma yana rana ne haka koyaushe kawai. Bi kulli hali, a kowane hali kare yake. Wal qasdu tashbih fil waqt nan fil waqi'i, manufa a nan wannan kamantawan da Allah ya kamanta Bal'amu bin Ba'ur kaman kare, to abin ne da ya sanya shi, wato aka sanya shi ya zama kaskantacce bi qarinatil fa ai al-mushtira bi tarkibi ma qablaha, saboda nuni ne a cikin abin da ya gabata, wato jerin abin da ya gabata min al-mayl ila dunya, karkatar da ya zuwa ga duniya, ya nemi da goma a duniya. Duniya ko ba komai bace ba, kaskantacciya ce. To tunda ya nemi duniya ya bar ilimi, ya bar aiki da ilimi, to sai zama ya koma kaman kare, saboda ni ya bi son zuciyarsa. Dalika, Allah ya ce wannan irin wannan karkata din masalul qawmil ladina kazzabu bi ayatina, haka yake misalin, haka yake akan su, ma'ana misalin waɗanda suka karyata ayoyi. Haka misalin wanda suka karyata ayoyin Allah ya ce faqasul qasas, ka karanta wa al'ummarka ma'ana labarin wannan labari ne, ai alal yahudu wa gairi yahudawan da suke zamanin ka da ba wasu yahudu, ba Yahudawa kadai ba, har mu ma gashi mun ji. To ya zama na mu yi aiki da ilimin mu, abin da muka sani mu ɗabbaka a aiki. Idan muka ji kuma wallahi abin ba kyau. Wannan zai wato ba za ka yi mamaki ba. Wannan ya sa shi yasa kake ga a yanzu dai ga Alƙur'ani a hannunmu, ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk ayoyin nan da ke cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, daga mutum ya bar su ya je ya kago wani abu daban wanda Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba, kuma ya zo ya zaki ya ta ƙoƙarin sai ya gyara ya saba masa gurbi duka a rasa. Amma kuma irin wannan suke aiki da ilimi da Allah ya jawo su suka koma wato cikin bid'a, kamar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tunda manzon Allah bai yi shi ba, kuma bai yi umarni da a yi shi ba, sahabbansa ba su yi ba, ba su ce a yi ba. To kaga amma kuma sai gashi wasu na yi. To a ina suka samu? In ka duba Alƙur'ani ba za ka samu ba. Duk da aka matsa irin faɗin haka, wani ce wani zuwa ma wadata aya da ya dalilin maulidi ka wa wani zuwa ma wadata. To kaga wannan ba haka ba ne. Duk da sai an zama masa gurin zama. Da an riƙe Alƙur'ani da kyau, to ai da ba sai an kago wani abu ba. To sai zama da duk zaɓen da masu ba, sai a ƙarni na huɗu, kusan shekaru 400 kenan, a daula ta Fatimiyya nan aka kirkiro shi. Shi ma sai zama na yana tafiya, yana canza yanayi da sauransu. To kaga take ilimin shi ya jawo yanzu sai ka ga ana sharholiya, ana batsala, ana wasu abubuwa na ƙetare iyaka, haɗuwa maza da mata, wasu fito kamar tsirara. An ce wai tun da ranar jerin gwano ne, ranar da aka haifi manzon Allah, wai duk abin da mutum ya yi tun da sunan yabo ne, to ba komai. Ai kaga sake ilimi ne kai su haka. Saboda haka kuma ga nan shegunan suna gani ana irin wannan abubuwa a kansu, ga kaɗe-kaɗe, ga irin kowa da irin rawar garin su, kowa da irin kiɗan garin su. Allah ya sauke, Allah kare.
Ba sallar azahar kuma ba sallar la'asar.
Na eh
Ba sallar azahar kuma ba sallar la'asar.
ba sallan azhar, ba sallan la'asar, ba sallan magariba.
Ba sallar magariba.
Kawai sai dai ka jin an je an zo kai an ga kun ga jama'a. To shine dai labari. Ko kuma sai kamar da yadda yan ƙwallo sun je suka yi kallo, za a ga sun zo sai a rasa ma wane ne je, kowa ya kalla, amma kowa yana zakewa shi zai ba da labari. In kana kwatanta haka za ka ji suna ta mutu. Ah, kai baka ga cikin goyi abu nan ba, musamman matasa daga za ta, ah, baka ga masu caje wannan ba, ai mu kanan nake dama in dai wannan tawagar ba ta zo ta wuce ba. Yana da ƴan mata sosai, yana da matasa, daga ji ana ta wannan ko kuma da sunan addini. Allah ta wuce, Allah ka kebo bayi. So da haka mu gode wa Allah da Allah ya mana baiwa da malaman sunna, domin ƙoƙari mu sa aiki, musamman ma matasan mu. Wani sai ka ji ya ce ya san maulidin nan ba daidai ba ne, amma shi abin da ya kai shi kallo, to ni ya kai ka kana ne ma kai ba ka sake ilimin ne, wai akwai yan matan su a wurin, ko kuma akwai rawar da ake yi da ita ta buge su. An haɗu ba wani ya ki jinin zaɓen Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan haɗuwar, zagin sahabbai yake, wani kuma ƙetare iyaka yake yi, Shehu ne yake ba shi matsayin Allah. To duk wannan da abubuwan su shine ba ta zuwa jami'a wa qulubu shatta, kana ga kama a haɗin suke da zukatan daban-daban, kowa da manufar da ta kawo shi wurin. Allah ɗaukake, Allah kare. Ya jama'atar musulmi, wallahi mu tsaya mu riƙe addini da gaske. Ya za ka zo wurin wa'azinmu na ƙasa, na sha buga misali, za ka ga yanzu gashi nan Allah ma yana jan ayoyi, abin da magabata suka fasarta suka karanta da mu, muna ƙoƙari mu fassara ana nitse. Amma da za ka je cikin tawagar yan bidiya, za ka ga kura tana tashi, in kana da asuma to da kyar ka da kara wurin. Allah kare. To haka za a ga ana ta wasu abubuwan da zage-zage da menene da sauransu. Har in an je babban maulidin da suka fi kambamawa, dan yan bidiya sun fi kambama maulidin wani akan na annabi ma, irin na Inya da aka haɗu a Kano, wani sai ga an samu wanda ya zagi annabi, aka kama aka yanke hukuncin kisa, aka yi ta kwane-kwane ba a aiwatar ba, aka sake kama wa duk a Kano ba a aiwatar ba, sai kwanan nan ba an kama an zartar da hukuncin kisa. Amma dai ana nan ana ta kusurkusur, ana ta ya za a yi sai an yi lauya, wanda zai yi lauyan nan kafin su kafin yi saboda zuwan da zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya tuba hukuncin kisa ne a kansa. To amma ka taɓa samu a wa'azin local government ko na jiha ko na ƙasa wani ya takarkara ya yi zagi, balle ma a kai ga zagin fiyayyen halitta? Allah kare. To waɗannan duka dalilai ne da za su sa mutane su fahimci addini, amma in ba Allah ya fahimtar da mutum ba zai yi ba. Allah ka kare mu. Shine yasa Allah yake cewa man yahdillahu.
Na.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Na.
من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Na. Na man yahdin zaman sa'a, wato matsalul qaumin ladina kazzabu bi ayatillah, kirda misalin kwatankwacin mutanen da suka karyata ayoyin Allah, kamar misalin allazina minani kazzabu bi ayatillah, waɗanda suka karyata ayoyin mu ko wa minani bi ayatina wa anfusahum ko kanu yazlimun, wato bi kazzabu bi ayatina wa anfusihim ko wa anfusahum kanu yazlimun, sun kasance suna zaluntar kawunan su, domin ba zalunci Allah ba, abin da suka yi ne sakamakon zai koma kansu. Saboda haka bi takdibi sun zalunci kansu ta hanyar karyatawa, li'anna wa balahum, domin wannan narkon azabar karyatawa za ta koma kansu. La yatakaddaha fa yakununa bidhalika zalamu anfusahum. Saboda haka zai zama sun zalunci kawunan su bi man'iha ma tastahiqu law amilu. Kaga da sun yi aiki, ai da an hana su ayoyin, sun hana su su karyata, da sun yi aiki da ba su samu kansu cikin wannan azaba ba. Amma da suka ki aiki da ayoyin, sai suka karyata ayoyin, sai ya zama na wato sun zalunci kawunan su, domin za a azabtar da su. Allah ya ce man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, wanda Allah ya shirye da shi ne shirye. Allah ka shirye da mu, kara mana shiriya. Ai man yuwaffiqahu Allah ila al-iman, wanda duk Allah ya datar da shi wajen zuwa ga imani bi ayati, da ayoyin Allah, wal amal biha, da aiki da su, biduni tahrifin, ba tare da canza wani abu ba, wala tagayyir, ba tare da jinkirta da wani abu ba. Saboda haka a fata fata bi zalika basiratu, sai ka ga basirarsa sai ta buɗu, don me Allah ya masa muwafaka, sai ya gane addini. Yanzu duk waɗannan hujjoji da dalilai wani yana nan ba zai gane ba, ko ba haka sai daga nan ta abin da aka yi masa ni gaskiya bai daɗi ba, ina cin su sun je sun kallon sun dawo suna dawo da zan ni abin da ya fi damu na tawagar kafiran nan da suka ɗauko abin nan cross a wuyan su, me yasa ba ana su ko tsokana suka zo da su? Na ce a kun yi kama da su ne shi yasa. Saboda haka kayan kiɗi irin nasu abun ya burge su, kaga wataƙila ba gayyato su jagororin naku ne, wataƙila ga gayyato su ko ba sani ba. Allah ta su. Saboda haka wa ma za ba da haƙi illa zalal, bayan an yi bin gaskiya dai bata ce za ta biyo baya. Allah ka tsare mu. Da dalailul huda alkauniya, ga dalilai hujjoji na shari'a kasantattu, wa yakabul dalailul huda fi risalati wa huwa al-muhtadi. Kaga duk wanda yake karɓan dalilai na shari'a to shine shiryayye da Allah ya shirye da shi. Allah ka samu daga cikin su ya Allah. Na hatta alwasilu hadafa alladhi yasrifu at-tariq wa yasiru ala sirat. So da haka wa man yudlil lahu, to wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Amma kaga wanda ya bata, ya bar dalilai na shari'a, ya kauce ya bi son ransa, to fa ulaika irin waɗannan humul khasirun, su ne masu asara, asara da babu ita. Domin idan mutum ya zo ya bata ya mutu akan bata, to shikenan ba za a ce mai koma ya gyara ba. Kaga shi asara babu irin ta. Amma wataƙila yana nan duniya ne kai asara wani abu a jajanta ma, wataƙila ka ga Allah ya nuno maka ma fiye da wata. Amma ranar lahira fa, wanda duk ya yadda ya mutu ba imani, to fa babu asara kamar ta. Allah kare. Na.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها.
Mm. Na. Mm.
أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك
Wa laqad zara'na li jahannam. Allah ya ce hakika mun halitta wutar jahannama kasiran min al-jinn, da yawa daga cikin mutane, aljanu, wal ins, da mutane, mun halitta su don wutar jahannama. Shi kaga kar kai mamaki, dole sai an samu yan wuta. Da a ce a zo a ga kowa ba haka ba, nan ne ma abin zai baka mamaki. Amma tunda Allah ya ce mun halitta da yawa daga cikin aljanu, da yawa daga cikin mutane da wutar jahannama, to shi yasa kana ga hujja ga komai, sai mutum ya kauce, sai ya ki saurara. Allah ka kare. Wani ma ya ce an kusa wani abun kan ba kyau, amma dai kawai muna yi ne dan mu kusata Ahlus sunna. Ahlus sunna me yana ne su? Dai babbar damuwar su halakar da yaran da ake. Yara ana ƙoƙarin dora su a tarbiyya, kuma ana lalata musu tarbiyya. Da manzo Allah yana cewa ko an aiko ni dan miya makarimul akhlaq, dan na cika kyawawan dabi'u. Kuma an aiko ni dan na shafe kaɗe-kaɗe da rere. An aiko ni dan na shafe al'amuran jahiliya. Ya al'amuran jahiliya haɗuwa maza da mata a garin mu. Amma ga shi da sunan addini ne kuma ana yi. Allah ka kare, Allah ka kare. Wanda ba su fahimta ba, ya Allah ka fahimtar da su. Wanda ba su gane ba, Allah ka gane da su. Allah ka kara mana shiriya. Allah ya ce ya halitta da yawa daga cikin aljanu, da yawa daga cikin mutane ɗan wutar jahannama. Domin walahum ayun, ko suna da idanuwa, amma la yubsiruna biha, ba sa ganin ayoyi na Allah, ba sa ganin dalilai na shiryan nan da idanuwa, amma ga ido kan kuru. Sannan walahum adanu, suna da kunnuwa, la yasma'una biha, ba sa sauraron alqur'ani da kunnuwa, sai kiɗa. Sai za ka matsa kiɗa yana kawai gigigi gigigi, kaɗe kaɗe da dalilai ne na annanan ne jidde wanda suna addini. Allah ka kare. Saboda haka la yasma'una biha, ba sa sauraron ayoyi wal mawa'id, ba za ka gan shi gun wa'azi ba, ba sa sauraron wa'azi. Sai dai wa'azi ya ga kamar nuna amma laifin sai ya ce zagi zagi, ba ku wanda ya zagi shine ba in ya je gurin da yake a bidiya zuri da yake ganin kamar tun da zagi ne bari ya ɗauko zagi, bari ya ɗauko daga almajiri na ƙasa sai ya dangana kan Ibn Taymiyya wanda sama da shekara 700 da rasuwa. Saboda ni wai an ce a bar bidiya, bidiya ba ta da kyau, zai ce an zage shi. Sima'u tadabbur, ba sa sauraro na tadabburi, wal ittiyaz, ba sa sauraro na wa'azantuwa. Ulaika kal an'am, Allah ya ce waɗannan mutane kamar dabbobi suke, fi adamin fiqi, cikin rashin fahimta, wal basar, da rashin gani, wal istima', da rashin sauraron alqur'ani. Bal hum adallu, sun fi dabbobin ma bata, dabbobin ma na ni'ima, li'anna tadalabu manafi'a, domin tana neman abin fahimtar ta, amina ne ba abin amfanin ta, wata harbu mun mudariha, idan ta ga abin da zai cutar da ita zai ga ta gudu. In dabbar jeji ne ba ma za ku kwatanta zama kamar dabbar gida. Dabbar gida tana nan ga ka da ita. Dabbar jeji in ka ga ka kama ta sai ka yi irin shigar ta, ya yi irin shigar guntu ɗin nan, ko masu farauta ba da sassafe suke kama abubuwan da suke farauta ba, amma sai sun yi wani irin shiga, sun sa wani abu mai roɗi roɗi irin, to shine suna da dabara da dabara shi kenan sai gudun kama. Amma dabbar gida, ai dabbar jeji ta ganka zahiri daga ɗan adam a guje za ta fita. Amma kaga dabbar gida kuma ga ta ga ka ka kama ka yanka, amma tana nan, a yanka iguwar ta tana nan. To Allah ya kwatanta waɗannan da gashi basira, ga idanu, ga sura na ɗan adam, ga idanu, amma ku ba sa ganin gaskiya da ido. Sannan kuma ga abin nan menene kunnuwa, amma ba sa sauraron gaskiya. Saboda haka menene su din da zama kamar dabbobi, balhum azal sun ma fi dabbobin bata. Ulaika humul ghafilun, waɗannan su ne marafkanan. In kana neman wanda yake marafkani, to kaga irin waɗannan mutane sai dai kai fatiha. Allah ka kare mu. Domin a tarikuna da aniyatin anfusi, sun bar hanyar fahimta din saboda himmatuwa da fa'idar kansu kawai, ko kuma more rayuwa, ko kuma son zuciya. Allah ka tsare mu, kare mu. Alhamdulillah, nan ya kamata mu matsaya. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada. Abu da kuma kuskure ne ba mana ba kenan ba. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana kurakuran mu. Duk abin da aka ji daidai wannan daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Abu da kuma aka ji kuskure to nawa ne, kuma sharri irin na shaitan. Fatan Akwai malamai na ba za su gani cikin harka ba. Ina fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Wannan muna a ƙarshe muna addu'a wa shi Sheikh Abubakar, Allah ya ba shi lafiya da ya samu sauƙi, Allah ya ƙara masa sauƙi, domin jiya bayan magariba aka sallame shi asibiti, yana gida a halin yanzu. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya. Da sauran makamantansa irin su Mamman da Rasula da sauran marasa lafiyar mu, wasu a gida, wasu a asibitoci, wasu ma na tafi da shi. Allah ka ba su lafiya. Musabaka da muke fuskanta ta ƙasa, wadda za mu karɓi bakuncin ta a wannan jiha ta mu ta Gombe. A unguwanni ana ta ƙoƙarin ya za a haɗa ba tallafi don karɓan baki. An san mu da karɓan baki, kuma ga shi a wannan watan ne. Saboda haka alhamdulillah, muna fatan Allah ya kai mu lafiya lokacin, kuma Allah ya so mana da bakin nan da Yusuf Rahman lafiya. Allah ya hore mana abin da za mu yi na taimaka musu da shimfiɗar fuska da na tabarma. Allah ya taimaki jagororin mu. Haka wannan gudunmuwa mun sani a unguwanni duka yau jiya da kuma haɗa. A mataki na lokal kuma ranar Alhamis za a haɗa. A mataki na jiha kuma ranar Asabar mai zuwa za a haɗa cewa nawa a